To masu sauraro, ni ce taku Safina Abdul, za ku ji mu ɗauke da littafin Itirat kashi na biyu. Yamma na yi aka ɗauke ni, aka kai ni gidan mijina da yake GRA. Bayan kowa ya watse, ba ango babu abokan ango, can sai na ji an murɗe ƙofa, sai na ji maganar maza, amma wani yare suke yi, sai na ji an kwashe da dariya. Sai ɗayan ne ya ce, ina ga fa nan ne, suka ƙarasa murɗe ƙofar suka shiga. Su bakwai ne har da ciko na takwas ɗin, huɗu farare, huɗu kuma baƙaƙe, 'yan uwanmu. Fuskata na cikin hijab, a raina na ce, dama ya san zai zo, shi ne ya bari sai da ƙawayena suka tafi. Na yi tsaki. Suka fara surutai, wani da yare wani da Ingilishi. A haka dai suka gama maganar, shi dama bakan damiyarsa ce a hannunsa, wato iPhone, yana abin da ya saba. Sun ƙara surutun nasu har suka kawo abin da suka zo da shi, suka tashi. Tashi ya yi ya masu rakiya, lokacin na ji ya rufe ƙofa, amma sai ban ji tsoron da aka ce ana ji ba na farko. Ko me yasa? Oho, ban ƙara ganinsa ba har bacci ya awon gaba da ni. To fa, gidan aure na na kwana yanzu, ƙaton gida ne saboda zai kai rabin kilomita. Kowane ɓari har da lambu a gidan, ga swimming pool. Gidan ƙaton gaske ne, falon wani irin babba ne da shi, ga ɗakuna nan sun kai 10 kala-kala, abin da ya sai wanda ya gani. Ba zan iya tsayawa lissafa muku abin da na gani a ciki ba. Shiru, yau nake jiran ganin ango, gobe nake jiran ganinsa, amma shiru, ni ko kashe ni za a yi ban san hanyar ɗakinsa ba. Na fito falo, na fara 'yan leƙe-leƙe na, har na hango kicin. Na fa na shiga haɗa breakfast, amma ba ango ba labarinsa. Sai da na haɗa kwana 11, sai dai in ji ƙarar motar shi da safe ko kuma da yamma. Ina jin dawowar motar shi, amma bana saka shi a ido. Tun ina damuwa har na daina damuwa. Guraren ƙarfe 11 na ji ƙarar mota, abin ya bani mamaki ya aka yi da wuri haka. Ko ganinsa nake amma ina rage tsoro. Na ji cewa akwai mutum a gidan, sai kawai na ji motsin mutane. Fitowa waje ne, ɗaga kaina da zan na ga Umma da Abba da wata mata. Mai bi ne musu sannu da zuwa, na kawo musu abinci saboda kullum sai na yi girkin dare da shi, da rana sai dai in ba wa masu gadi saboda ba ci yake ba. Yau kuwa har iyayensa suka cinye abincin. Haka dai muka yi ta taɗi har yamma. Wannan matar ita ce za ta fara koya min mota. Ina jin daɗi sosai. Alhaji ya bani key ɗin motar sabuwa ta zamani. Na ji daɗi ranar kamar me. Haka dai muka ringa hira ta tafi abina. An kuma bani lambar sa, idan ina son wani abu nakan yi masa message. Bai taɓa yin reply ba, sai da na yi wata 2 a gidan ban saka Amir Hussein a idona ba. Wannan wani irin aure ne? Babu miji, na yi da na sanin aurensa. Ina son fita sai dai in gaya wa ummarsa ta waya. Ban taɓa faɗa wa kowa halin da nake ciki ba. Ranar wata Laraba, na tashi na yi abin da ya dace. Dan ni ba miji ba, na yi kwalliya ba ni da bambanci da Hauwa Jibo. Na fito sai kawai na bi wata hanya wacce ban taɓa binta ba a cikin gidan. Sai kawai na ga tarin key sai ƙala a wani guri. Na ɗauka na fara buɗe ɗakin. In buɗe wannan in buɗe wancan. A tsare suke duk sun yi ƙura. Ba komai. Haka na goge su. Ranar na yi na aiki. Na gama kenan sai na ga wani labule, ina ɗaga sai na ga ɗaki ne a gurin. Falo ne a hargitse, ga duk alamu mutum ne a ciki, sai dai yanzu baya nan. Haka na gyara falon na sare shi tas, sai da na gama komai ya dawo mazauninsa. Sauran ɗakunan kuma na ce sai gobe dan na gaji. Kulle ɗakunan ne na dawo na yi wanka, na saka wasu kaya, ga su nan dai na fito tas da ni, sai dai ba miji. Bayan na ɗan yi bacci, sai na ji motsin mutum a bayana. Na yi bala'in tsorata. Wata na 2 da kwana 4 ban taɓa ganinsa ba sai yau. Hasali ma ba mu taɓa haɗa ido da shi ba sai yau. Ɗaura fuska ya yi bala'i sosai. Ke, wa aike ki ɗakina? Wa ce ki taɓan kaya? Ke mahaukaciyar ina ce? To fa ranar farko da na fara haɗa ido da mijina, wanda zama na wata 2 da kwanaki, shi ma da masifa ya fara min magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka kawai ne ta maimaita a raina. Har ya juya ya kai bakin ƙofa, na ga ya dawo ya janyo min gashin kaina. Na sa wata irin ƙara saboda na ji azaba. Ya yi min magana da ido, alama in kika ƙara sai na ci ubanki. Ya wurgi da ni na faɗa kan kujera, wanda na ji zafi sosai. Ban san lokacin da hawaye suka rinƙa zubo min ba. Na yi da na sanin aikin da na aikata. Waye aike ki ke daɗi mijin Hajiya? Nan fa hawaye masu zafi suka rinƙa zubo min. Ni kam na yi rashin sa'ar miji a rayuwata. Wannan ya sa da zan yi abu kuwa, wannan kamar bai san me ya aure ba. Haka ne ta jinya har kwana 2 har na warke. Ranar na ji shi shi da abokan shi da matar abokin shi na sa suna ta magana a falo suna dariya. Ni kuma ina bacci, ihunsu ne ya tayar da ni daga bacci. Ina fitowa muka ido biyu da shi. Abin da ya sa.
Ya ban mamaki shine murmushi wanda ban taɓa ganin irinsa a rayuwata ba. A raina na ce gaskiya fa mijina ya haɗu, amma dai ba kyan hali. Ya ce min ke ga ƙawa ne miki, matar abokina ce, za ta rinƙa zuwa gidanta, sannan ke ma za ki rinƙa zuwa gidanta. Sai matar ta ce ba ma so, ai kayi mai wuyar tun da ka kawo ni gidan, mu za mu shirya kanmu. Ɗayan abokin ya ce ah Hajiya Amarya, ana ta hutu tun ɗazu muka zo, ya ce kina bacci wai ba zai tayar da ke ba. Nan dai murmushi kawai, daga nan bai ƙara cewa komai ba. Nan muka yi ta labari da matan mai mutunci wadda sunanta Khadija, ana ce mata Sister Kaji. Na yi musu girki har da Amir Hussein ya buɗe ciki ya kwasa. Shi ma mun yi sabo da ita sosai har tana zolaya ta wai ba wani bayani. Shi ne fa a raina na ce tab, ni ko mijin bana gani balle zancen ciki. Haka dai muka rabu mun yi musayan namba. Gobe sai na ga mijina ya zo da safe. Ina break. Ya zauna shi ma ya ci abin da na girka. Abin ya bani mamaki sosai. Jiya da baƙi suka zo da ƙyar ya ci abincin yana ƙarawa. Sai na ga duk cikinsu ya fi ci. Gashi yana cin abincin ya burge ni. Ko baya min magana ko baya ɗaga kai ya kalle ni. Hakan ne mun. Mun kashi wata ɗaya. Kullum a gida yake cin abinci, sai ranar da gangan na ƙi yin girkin rana, da rana ya dawo cin abinci. Tun daga bakin ƙofa ya hango tebul ɗin wayan, ya leƙa kicin ya ga wayan, sai ya zauna a falo saboda yana bala'in jin yunwa, kuma baya iya cin abincin ko ina sai na gida. Na fito kenan sai na gan shi zaune, ko kallonsa ban yi ba na wuce kicin na haɗa tea mai kauri. Na zo ɗaya kujerar na zauna, yana kallon wani fim da wani yare wanda ban san me suke cewa ba. Haka na zauna ni ma ina kallon ina kurɓar tea a hankali. Lokaci ɗaya wani haushi ya kama shi, ya zan zo gaban shi in zauna ina cin abinci shi kuma tea ɗin ma ban kawo mishi ba. Haba, ya kalle ni a wulaƙance ya karɓi kofin tea ɗin a ciki ya fasa min a kai. Nan take kaina ya fashe, kuka na fashe da shi. Ko kallo na bai yi ba, ina miƙewa santsin tiles ya ebe ni inda shayin ya zube, na zube a cikin gilas ɗin. Gilas ɗin da ya fashe ya shige min jiki. Tuni ya shige min na ƙara ihu. Ba mai taimako sai Allah. Haka na miƙe da ƙyar na je toilet na wanke jikina ina kuka. Na so na kira Sister Kadi in gaya mata halin da na samu kaina, amma wace shawara za ta bani? Sai kuma na fasa, na ga wannan sirri na ne ni da shi umman mijina. Haka na haƙura ban gaya kowa wannan ukun da na ji ba. Ko falo ba na fitowa. Kawai dai ina shan ruwa cikin tashin hankali ne kwanakin nan duk jikina ciwo yake min. Duk abin da zai yi ni dai gaskiya da daina duka na. Ina zaune a falo ina kallo. Lokacin na cika wata 5 cir a gidansa, amma ba wani kula. Ni da babu duk ɗaya ne. Ina zaune a falo wanda kana ganin sa ka san hutu da ni'ima, amma zuciyata baƙi ƙirin take da takaici. Nakan je gidanmu da gidansu na gaida iyayenmu. Su Abba suna saka ni ya je, yana zuwa sosai. Wannan kuwa Irfat aka zo ban san me yasa yake son ta ba, har yana wasa da ita. Ina cikin wannan dogon tunanin na tarihi na kawai sai na ji an ce anti. Na yi firgici na dawo hayyacina. Na je da gudu na rungume ta ina jin daɗin ganin ta. Shi kuwa oga dama yanzu ni ma waya na sa dawa rayuwata banda harara babu abin da ya haɗa ni da shi. Na ja ƙanwata muka shige ciki. Na ji daɗin zuwan Ifat. Ko banza na samu abokiyar faɗa a gida, 'yar shekara 8 sai wayan tsiya. Ranar na yi wa Irfat wanka ni ma na shiga na yi wanka. Kamin na fito na tarar da Irfat duk ta ɓata jikinta da sunan wai kwalliya ta yi hauka. Saman idonta ko ina jan baki. Ba ta gani na, tana son dukan ta zan yi ta yi waje da gudu, ni kuma dama na saba binta a gida. Ai kuwa ni ma na iba da gudu sai na kamo ta. Ina faɗin ba za ki daina ba ki tsaya ba. Haka ma yau na bi ta da gudu, tana fita ta yi karo da Amir ta wani kuɗin da shi. Wayyo yaya, anti za ta dake ni. Ta shige cikin rigarsa. Ni kuwa sai na kamo ta na je da ƙarfi hannuna ya sake ya riƙe min hannu duka biyu. Iffat ta gudu ɗakin sai yana murmushi. Dama daga wanka na fito daga ni sai tawul. Har ko tawul ɗin ya zame ya faɗi ƙasa. Daga ni sai pant kawai sai kallo na yayi. Sai na ga ya tsire min ido, kunya ta hana ni duƙawa na ɗau tawul ɗin. Na durƙusar da kaina ƙasa ina jiran ya tafi in ɗauki abuna. Shiru kake ji, ni ban san me yake ba, hasali ni tsanar shi ce ta mun kamu. Minti 5 haka kawai na ji dariyar Iffat tana kiran yaya ka zo na ɓoye, sai kawai na ga ya duƙa ya ɗauko tawul ɗin da sauri yana ɗaura min. Abin ya ɗaure min kai, mutumin da ko murmushinsa ban taɓa gani ba. Kunya ta kama ni da takaici, sai da na tabbatar da ya bar gun sannan na shige ɗaki da gudu. Ina jin kunya, yau na yi kunya da takaici wannan ja'irar yarinyar ta janyo min. Ina zaune bakin gado sai ga Ifat da Amir sun zo, ɗaya yana bani da ido.
Kawar da kai ne wai kunya, kuma na kasa karanto abin da ke cikin idonsa. Ya ce, "Anti, ki yi haƙuri, ba za mu sake ba." Na kasa yi masa magana, na shiru da bakina. Ya ƙara maimaitawa, "Anti, ki yi haƙuri, kin ga har wanka mun sake ko Iffat?" Iffat ta ce, "Eh, kuma ba zan sake ba." Haka ya ƙara surutun ta shi da Iffat, ban ce musu komai ba. Yanzu mai nake shafawa, ya sa mata tufafi suka fita abinsu. Ba su dawo ba sai bayan sallar isha. Dama duk dare suna fita yawo, ni kuma ina gida ina musu gadi. Abin mamaki, yau har da ni aka siyo siyayya, wai duk da laifin da Iffat ta yi. In dai ban ce komai ba, ban ce masa su kanka ba. Gari ya waye ta cinye abin da aka bata. Haka dai Iffat ta yi sati 2 a gidana har ta koma gida. Amma daga ranar da tawul ɗin nan ya faɗi a gaban Amir, ban ƙara bari mun haɗa ido da shi ba. Shi ko sai wani son yi min magana yake, ko me dalili oho. Yana ɗakinsa ya rasa me yake mishi yawo a kai. Mace, me yasa da ya ga halittar jikin wannan yarinyar ya ji shock a jikinsa? Me yasa yake son sake ganin ta a yadda ya gan shi? Tambayoyi dai yake ta wa kansa da suke masa yawo a kai, ya samu bai samu amsa ko ɗaya ba. Ɓangaren zuciyarsa duk wata halitta mace mara daraja kuma mara baiwa kamar yadda ka ɗauke ta. A da kana son ganin ta ne kawai don tana ƙara ɓata maka rai, kawai ka nisanta kanka da ita. Tambaya ta uku kuma sai ya shiru, saboda baka damu da mace ba, shi yasa kake son ka ganta a yadda ka ganta. Wannan lokacin in ka ɗauki mataki a kanka, kar ta kawo rayuwarka cikas. Ya rasa me yake masa daɗi, tuni ya fita falo ya zauna, gashi baya magana saboda muskilanci irin nasa. Ban san me yasa na fito ba da kayan bacci, gashi zuciya ta ziga shi yawan dalla min harara. Ke dama ke yake kira na saboda ina kyautata zaton bai san suna ba. Na waigo muka haɗa ido huɗu da shi, sai ya kawar da kansa ya miƙe ya finciko min gashi na da ƙarfin bala'i wanda da ƙyar nake iya jan numfashi. Ya ce min, "Nan gidan musulmai ne, saboda haka kan ƙara ganin ki da waɗannan kayan na arna. Kin ji abin da na faɗa ko?" Ya faɗa cikin rashin dalili. Amir ya ci gaba da ba da oda ke. Dama ku mata kuke kamar dabbobi. Ya tura na faɗi da ƙarfi a tsakiyar ɗaki, bakina da ki tiles ɗin falon, goshina ma haka. Nan da nan bakina ya kumbura, shi ma duk suka kumbura. Tuni ya wani ja, ina kuka ina da na sanin aurensa. Wata kusan 6 kullum da kala azabar, yau daban ta gobe daban. To wallahi na gaji. Na yi tunanin gawa Sista Kaji, sai kuma na fasa. Na tuna wannan sirri na ne, ko dai in kai ƙararsa gidansu. Nan ma na ga ba sauƙi. Haka dai na ta sake-sake da warwarewa. To shi mutumin nan so yake kullum in saka hijab hala. Nan dai ba maza ne suke shigowa ba, balle in ce kishi yake. Na san wannan ba zai ce yana kishi na ba saboda bai taɓa ƙaunata ba. Haka dai na yi kuka, idona suka yi luhu-luhu, ga baki na ya kumbura, ga goshi na ya fashe. Na yi ta kuka har na gode wa Allah, na ci gaba da yin addu'a. Sai yanzu nake jin cewa wallahi da ma Mahbub na aura ba zan taɓa irin wannan wulaƙantar ba. An kawo komai gidan mutum muskili wanda bai san darajar ɗan adam ba. Tabbas Amir baya daga cikin mazaje na gari. Haka yasa na ji na tsane shi muguwar tsana, kuma a shirye yake da ya bani takardata ta saki na na ƙara gaba saboda na tsane shi. Amma kuma yaya za a ya sake ni shine maganar, ba amsa. Haka dai na haƙura, bayan kwana 5 na warke sumul kamar ba ni ba. Sai dai ko kaɗan bana fitowa daga ɗaki, na maida tea da indomie abinci na ɗaki, a nan nake girkawa na cinye. Bana fitowa waje bare in ci karo da mugu mai baƙar zuciya. Ina kwance a ɗaki na ji alamun tafiya. Ɗaga kaina da zan yi sai na ga fuskar shi babu rahama. Tunda ya ƙara guna na fashe da kuka, ya finciko da hannu iya ƙarfinsa ya ce, "Ba ki da maraba da baiwa, so dole ki yi min girki in ci. To fa kin ji wata sabuwa." Ni kuma yanda na tsane shi, ko zan mutu wallahi ba zan masa girki ba. Kina ji na ɗaura fuska na share hawaye na ce, "Wallahi ko za ka kashe ni ba zan maka girki ka ci ba, sai dai yunwa ta kashe ka." Ya kawo min naushi a baki, sai kuwa ya sa'a ya same ni ya fasa min baki. Haka ya wurga ni akan miro, tuni dukkan kayan kwalliyar suka yo kaina. Nan take na ji sababbin raunuka wanda dole sai na je asibiti. Ina kuka na fito falon ƙasa, sai na karo da Umma mahaifiyar Amir. "Irat, me ya same ki haka? Jikinki duk ya ɓaci." "Wallahi Umma, na fito daga wanka sai kawai jiri ya kwashe ni, sai na faɗa kan madubi. Amma dai ban yi mamaki ba. Ina kika samu faɗa kamar an wurga ki? Kalli bakin ki fa." Gabana ya faɗi, a raina na ce mugun ɗanku ne kuwa ya wurga ni. Na ce, "A'a Umma, faɗuwa ne." Muka isa asibiti, nan fa aka sa min bandage a jiki. Ko ina a jikina ciwo. Ba muka wuce gida muka wuce a nan Umma ta fahimci akwai wani abu a tsakaninmu, amma kuma na ƙi faɗa.
Ko da aka bar ni na warke sumul, amma bana son koma gidan azaba. Haka ya zo ya ɗauke ni muka koma kurkuku. Na rame, na yi baƙi, ba komai sai ido, na rasa me yake min daɗi. Rana haka kawai na ji na tsani kaina kamar in kashe kaina. Ga wani ciwon kai da yake damuna. A taƙaice dai bana jin daɗin jikina. Haka ne wanka na saka riga da wando wanda ya bala'in fitar da surar jikina. Na je kicin ina haɗa abinci saboda na gaji da cin indomi, kuma yanzu a shirye nake da idan ya taɓa ni nima na taɓa shi. Daidai haka na tsaya a hankali ina aiki, amma bana jin daɗin jikina. Ashe mugun ya zo ya zauna yana kallo na ta baya. Yau ya kasa danna iPhone ɗin nashi, sai tambayoyi yake masa yawo a kai, yana ƙaryata amsar da ya ɓangaren zuciyar shi ke bashi. Sai yanzu ya tuna da wani abokinsa ya ce masa, "Amir, duk lokacin da ka fara son wata mace za ka gane cewa mace baiwa ce ba baiwa ba, kuma ni'ima ce. Mace tana da wasu ni'imomi masu yawan gaske wanda Allah ya yi musu jiki. Allah ya halicce su mai sanyi da natsuwa." Da yawa abokinsa yakan gaya masa siffofin mace masu ni'ima wanda duk alamu sun fito a jikin yarinyar. Ya ilahi, ya ma sunan yarinyar? Ɗaya zuciyarsa ta tambaye shi, babu amsa. Lallai bai ma san sunanta ba. Ikon Allah, na zauna ina kallo. Ɗaya zuciyar ta ce mishi, ka saboda matarka ce. To me zan mata? Son ta kake. Ɗaya zuciyar ta bashi amsa, dan kana son ta ka damu da ita. Anya ni ne kuwa? Sosai kai ne Amir Hussein. A'a, abin da yake gana shi ne me yasa yake jin ƙirjinsa na dukan uku uku idan bai ganta ba? Me yasa yake damuwa da lamuranta? Me yasa yake son ƙara ganin ta yanda ya ganta ɗaure da tawul ɗin nan da ta faɗi? Kai, tambayoyi haka suka masa yawa. Ƙarar faɗuwa abu ya ji da kuma tarwatsewar plate. Yana zuwa sai ya ganta kwance kamar ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana ƙarasawa nan ya ganta sumammiya. Rana ta farko da mace ta taɓa bashi tausayi. Ya rasa me zai mata, kawai sai ya ɗaga ta cak ya nufi mota da ita. A asibiti aka ba su gado. Nan fa likita ya ce masa damuwa ce ta mata yawa da kuma ƙarancin jini. Da yake ya damu nan fa ya ce a zo a ibi jininsa aka sa mata. Ikon Allah, wai Amir ne zai ba mace jininsa? Abin mamaki kuma abin al'ajabi wanda shi kansa bai san dalilin ba. Abin da yake shirin yi, da ya zo ya ce Amir a bata jininsa, ya auna O ne nata ma O ne daidai da nata. Haka kuwa ya kwanta, aka ɗibi leda biyu aka ɗura mata, sannan ta farfaɗo. Aka samu ta dawo hayyacinsa. Tana buɗe ido ta yi salati sai ta fashe da kuka. Dakta ya zo yana tambayar ta, lafiya? Ku sallame ni, wallahi ni gida nake so. Dakta ya ce, to bari mijin naki ya zo ya sani za a sallame ku. Ta ce ita kan ba ta da miji, ita kaɗai take. Aka ce yayanta to, nan ma ta ce a'a. Sai ga Amir ya shigo, yana zuwa ya ga ya ɗaure fuska. Lafiya dak? To fa, wai Amir ne yake kishin mace? No, ba wani abu ba ne sa. Ta ce na sallame ta ne, na ce bari mijinta ya zo. Ta ce wai ita ba ta da miji. Amir ya ce okay to, ka je ina zuwa. Yana zuwa ya wani ɗora hannu akan goshinta ya ce, ba ki je jin zazzaɓin ya sauka ko? Jin hannunsa ta yi kamar ya ɗora mata wani garwashin wuta don zafi. Ƙara tsanarsa ta ji a ranta. Likita ya leƙo ya ce, Amir Hussein, baka faɗa mana sunan matar taka ba, za mu cike fam ne. Nan fa kunyar duniya ta ishe shi. Ya wani jiyo ya kalle ni da banka masa harara wanda ya sa ya sunkuyar da kansa ƙasa. Ya bi likita, ban sanya suka yi ba, ya dawo ce in tashi mu tafi. Nan fa na ce ni gidan ubana zan je kuma ba zan shiga motar shi ba. Nan fa wani sabon rikici haka dai na ga kamar ya wuce a gunmu a asibiti muna sai da hali. Nan dai na daure na shiga motar shi, zaune a baya. Kallo na ni kuma ban ƙara ba, banda harara babu abin da nake masa. Muka isa gida na sauke, ya sauke na shiga ɗaki na na kulle. Ya kawo magani. Nan fa ya ji ƙofa a kulle yau ake yin ta. Sai yanzu tambayoyin da ya saba yi suka rinƙa dawo masa. Tuni ya kawar da wannan tambayoyin, ya je ya ɗauko wani key ɗin ya buɗe ƙofar. Yana shigowa ta wani dalla mishi harara. Ikon Allah, ko ni abin ya bani mamaki. Hawaye na gani a fuskar Amir Hussein sai da na girgiza, amma a ranta ta ce munafiki, kuka kake saboda ban mutu ba ko? Amir ya matso dab da ita riƙe hannunta, ta so ta ƙwace amma ta kasa. Haka ta ban mai hannun, ya fashe da kuka kamar jariri. Ya kasa ce mata komai don Allah, sai kuma ya shiru. Nan ya ci gaba da kukansa mai tsima zuciya, amma kuma ko da ƙwayar zarra bata tausaya wa kukan nashi ba. Asali ma wata sabuwar tsana ce ke damun zuciyarta. A hankali na ji kukan nashi ba mai ƙarewa ba ne, ta saɓule hannunta na koma falo. Ina isa nan ya tashi ya juya ɗakinsa, ya je tambayoyi suka ringa zo mishi kamar yadda ya saba. Duk tambayar da ta zo masa sai ya bata amsa. Yana so ya gane me yake ji. Lallai son wannan yarinyar ya kama shi tashin hankali. Dama haka so yake ko dai sha'awa ce, saboda ya ji abokinsa na gaya masa akwai so akwai sha'awa. Tabbas yarinyar nan son ta nake. To me yasa nake son ta?
Amma zan sha wahala saboda ya riga ya ɓata aikinsa. Sai yanzu ya tuna wata 4 cir da aurensa, daidai da rana ɗaya bai taɓa kyautata mata ba. Me yasa na damu da yarinyar nan? Tabbas santa nake, kamar yadda ɓangaren zuciyarsa ya bashi amsa. Cikin gaggawa, tabbas duk wasu alamun da abokinsa ya gaya masa na ƙauna yana jin sa a jikinsa, har ya kasa gaskata abin da yake ji a zuciyarsa na ƙiyayya mace ta da masa, sai wani tausayi haɗe da nadama akan abin da ya aikata. Haka ya ta tunani har garin Allah ya waye, bai samu bacci ko kaɗan ba. Ni kuma tunda na baro mishi ɗakin na dawo falo, tsanarsa take min yawo a zuciya. Haka kawai na ji ba na son ganin sa, Mahbub masoyina kawai nake son gani a zuciyarta. Ya ce, ki daina tunanin wani namijin, har yanzu fa ke matarsa ce amma kike tunanin wani. Na share zancen Mahbub a raina, aka bacci ya awon gaba da ni da mafarkai kala-kala. Ba sallah nake yi ba. Sai na yi bacci ta zarce har safe. Fitowar da zai je ɗaki na sai ya ganta a kwance a falo tana bacci. Zuciyarsa ta raya masa ya je gurinta, haka kuwa ya je gunta tana bacci. Abinta ya tsaya yana kallon sa, a ranta ya ce lallai mata suna suka tara. To me yasa na tsani mace alhalin duk wani jin daɗi da hutu yana tare da ita? Take ji yana son taɓa pink ɗin leɓenta. A hankali ta ɗan juya, haka ya baiwa rigarta damar ɗagewa kaɗan, haka ya sa saman ƙirjinta ya bayyana. Lokaci ɗaya ya ji kwata-kwata ya canza, ya shiga wani hali. Tun da mahaifiyarshi ta haife shi bai taɓa shiga irin wannan halin da ya ji ba. Burinsa kawai ya yi hugging ɗinta, ya kasa, ga baki ɗaya ya ruɗe, ya rasa tantance me yake ji a jikin shi, wanda ga duk alamu sha'awa ce ta motsa. Nan dai ya kai hannu ya riƙe hannunta, a mamakinsa sai ya ji ta riƙe hannun gama tana murmushi, wanda ya bashi damar kai ɗaya hannun yana zagaye leɓenta. Nan ga mamakinsa sai ya ga tana murmushi, shi ma murmushi ya yi a ransa ya ce ta yafe min kenan. Kai, gaskiya yarinyar nan tana da kirki. Dama haka mata suke Rahama, bai san ko mafarki take ba wai ta auri Mahbub suna soyayya. Lokacin da ta buɗe idonta cikin jin daɗi sai ta gama mutum a tsugunne a gabanta. Wani sabon tsanarsa sai ta kama ta, ta ƙwace hannunsa, ta tashi zaune ta dalla masa harara. Durƙusar da kansa ya saboda kunya, lallai dole ya ji kunya abin da ya sa saboda ya musguna mata. Ban ce da shi komai ba, na bi gefen shi na wuce, na je na yi brush, na yi wanka, na fito. Tas ga mamaki na sai na ji ƙanshin abinci. Ko da na fito sai na ga Amir ya haɗa mana break. Sai mamaki ya kama ni, abin ya ɗaure min kai, a zato na ko ruwan zafi bai san yadda ake dafa ba, amma gashi ƙamshi ta ko'ina. Na so in shiga kicin in haɗa na breakfast ɗin, sai kuma na ji ba zan iya jerawa da shi guri ɗaya ba. Kawai bari in bari ya fito. Ina zaune ina kallo har ya fito, na tashi na shiga, sai ya ce min ke, saboda har yanzu bai san sunana ba. Ke na haɗa breakfast fa saboda dakta ya ce ki ringa hutawa. Ko kallonsa ban yi ba, haka na shiga kicin na fara haɗa abin karyawa na. Yana tsaye yana kallo na har na ƙare. Ina zaune ina ci yana kallo na. Duk sai na ji wani iri, na so in tashi kawai sai na ji bari in share kar ma ya ga na damu da shi. Har na cinye, na je kicin ne wanke wanke, na dawo na ci gaba da kallo na, shi ma yana zaune sai bi na yake da ido. Duk na yi duk inda na yana biye da ni. Ranar ko ruwa ban ga ya sha ba. Haka ya yi na a gida. Yana bani tausayi ko kaɗan, amma fa tsanarsa tana nan a cikin raina. Wajen ƙarfe 10 na ga gabaki ɗaya ya yi kalan tausayi ya canza, ya rame, idanunsa sun yi zuru-zuru. Ya bani tausayi, sai dabara ta zo min. Kayan ci na haɗo na ajiye akan tebul ɗin gaban shi. Wai ina nufin ya sha, amma ni ba zan ce mishi ya sha ba. Sai kawai ni na haɗa nawa na sha, ko motsi ban ga yayi ba. Tausayi sosai don har wani rama yayi. Ko azumi yayi mutum yayi yana so ya buɗe baki, gashi har 11 bai ci komai ba. Na kasa ce masa komai, na tashi na shiga ɗaki na kwanciya ta har bacci ya awon gaba da ni. Da safe na tarar da shi a kwance a gun, na dube shi yayi bala'in bani tausayi saboda na san bai ci komai ba, but yanzu in na bashi abinci saboda ko ba komai shi musulmi ne ɗan uwana. Saboda lokaci ɗaya zuciyata ta karye, da ina son shi da ba abin da zai hana na bashi abinci. Nan na fara tunanin ya zan yi na ce ya ci abinci. Shiru kusan minti 5 sai na shiga kicin na fara haɗa breakfast wanda zai riƙe masa ciki sosai. Nan na ɗan haɗa abinci kala-kala na zo na jera akan dining, na yi in tayar da shi sai na daure. Na je durƙusa kenan, na ɗaga hannu zan taɓa shi sai ya tashi maka ido biyu. Kunya ta kama ni lokaci ɗaya, na rasa yadda zan yi, sai Allah ya kai idona kan phone ɗina da ke kusa da shi. Sai na wayance ne kamar wayar zan ɗauka, na ɗau wayata na tashi tsaye, sai jikinsa ya fara ɓari, ba shiri ya dawo ya zauna. Yunwa yake ji sosai, ga kuma ƙanshin abinci a gaban shi. Da ƙyar ya tashi yana dafa kujeru, ya je ya yi brush ya dawo, saboda shi ko ganinta da yake yana sa shi ya ƙoshi. Ya zo ya zauna, ya san abincin ba nashi ba ne saboda tare ko za ta mutu ya san ba za ta mai girki ba. Yana zaune abin duniya duk Dame shi saboda sai sake-sake yake a zuciyarsa. Tana cin abincin sai suka yi ido huɗu. Ya yi bala'in bata tausayi. Sai ta ce masa bismillah, ba musu ba kunya zo ya fara ci har suka ƙare. Ko godiya. Kallonsa ta yi, dama tausayinta ne tun daga ranar ta daina girki da shi. Sai dai idan yana shan wulaƙanci da kallon banza da harara. Kai duk abin da zai fusata shi tana yi, amma ko a jikinsa. Kuma hakan ma yana cin abincinta. A haka kullum sati ya zagayo kamar neman shiri yake, kuma hanyar rabuwar ita take nema. Sai ta ɗauki matakin daina zama a falo. Ai kuwa hakan ya fi komai azabtar da shi a gurinsa. Zai yi baƙin ciki na rashin cin abincinta, amma gwanda ya kasa cin abinci akan ya ringa ganinta. Ya same ta ya gaya mata ba zai iya rashin ganinta ba. Ta gaya masa magana mai zafi, sai da ta ɗan ja don kishin da ya ji lokacin da ta yi maganar Mahabub. Tun daga ranar ba ta ƙara fitowa ba, sai dai ta ajiye masa abinci ta wuce abinta. Yadda ta ajiye abincin haka take tarar da shi. Sai kuma abin na damunta, kwana biyu ta fara ɓoyewa. Ranar ta fito falo tun safe bata ji motsinsa ba. Ko da zo ta gan shi a kwance har bacci, lokacin sallah azahar ya bai tashi ba, kuma bata tayar da shi ba. Lokacin la'asar ma ji kake shiru. Abin ya bata mamaki sosai saboda ta san yana kula da sallah, duk wani abu da ya shafi addininsa. Haka aka yi magariba shi ma shiru, bai sallah ba, bai ci abinci ba. Ta rasa yadda za ta tayar da shi. Abin ya ɗaure mata kai, ko kwanciyarsa bai gyara ba, ko motsi bai ba, ballantana ya juyi. Sai kawai ta yanke hukuncin tayar da shi sallah. Ta zo ta kira sunansa a hankali amma shiru. Sai ta ɗan bubbuga shi, nan ma shiru. Nan dai sai ta ji wani matsanancin tsoro, ta buga shi da sauri baya motsi. Nan dai ta girgiza shi iya ƙarfinsa amma shiru. Ta kwaɗa ihu wanda ba wanda ba zai ji ta a gidan ba in dai yana nan, ko ba ta iya ɗaukar shi. Tuni ta fita a guje, ko takalmi babu. Ta kira mai gadi suka kai shi asibiti. Ta yi bala'in ruɗewa aka suka je asibiti aka ba shi gado. Likita ya duba shi ya duba shi amma ba shi da rai. Tuni aka sanar da iyayensa, duk sun hallara. Lokaci ɗaya ta fita hayyacinsa. Ɗayan ɓangaren zuciyarta yana ce mata kawai in ya mutu ki auri Mahabub masoyinki, ki rabu da shi lafiya. Da ƙarfi ta furta no. Duk wanda yake ɗakin aka yo kanta. Ta ƙara fashewa da kuka saboda ta san duk abin da ya same shi ita ce sila. Saboda ya taɓa gaya mata cewa duk abin da zaki mini, ko horo da yunwa ko harara, idan zaki dake ni ma ki daka, amma ba zan taɓa iya jure rashin ganin ki ba, saboda ganin ki ya fiye mini cin abinci. Ke ce abincin ruhina, kuma wallahi gaskiya nake gaya miki, ba zan iya cin abinci ba matsawa ban ganki a idona ba. Kin fi komai muhimmanci a gurina. Lokacin ta dalla mishi harara kuma ta ja tsaki ta ce mishi ka mutu mana idan baka ganni ba, ka mutu sai na auri masoyina Mahabub. Ta ƙara fashewa da kuka. Tabbas ni ce sanadin mutuwar shi, amma ban yi wa kaina adalci ba. Nan fa ta fara surutai kamar mahaukata. Wallahi ni ce na jawo, wallahi ni ce ya dawo, ku yafe min, wallahi ni ce duk abin da ya same shi ni ce, ku yafe min, wallahi ni ce duk abin da ya same shi ni ce. Sun rasa gane me take nufi. Tabbas ta shiga ruɗani saboda yanzu 'yan kwanakin nan ta tuno ya bai cin abinci, ita kuma silar abin da ya same shi. Sai a nan dakta ya fito ya ce musu sai dai su yi haƙuri, Allah ya masa cikawa. Haka kika ji ta yi luhu ta faɗi nan, ko da rai ko ta mutu. Mahaifiyar Amir ta yau kaina tana kuka, shi kenan ya mutu, shi kaɗai Allah ya bani a duniya, kuma kin kashe shi. Ashe da rabon ni zan kashe shi da kaina. Ni dai na yi masa aure, sai da ya ce baya son aure, baya son rayuwa sai da mace, amma 'yar nan ne miki dole. Me yasa kika min haka? Ke ce, ke ce kika kashe shi, kika yi magana. Amma ina lokacin na riga na suma, da ƙyar aka janye Umma daga cikina. Duk wanda ya ga alamun taɓuwar hankali aka kai ni ɗaki. Da ƙyar na farfaɗo daga dogon suman da na. Ina buɗe ido na ce ina yaya Amir? Ai kuwa kowa sai kallo na yake. Na tashi na zauna na fara ihu sai an kai ni gun yaya Amir. Nan fa aka zo za a ɗauke ni, dakta ya min magana ya ce idan kina so in nuna miki gayan Amir Hussein sai na yi shiru. Haka na yi shiru aka saka min wasu kaya na bayan dakto. Gawa tana kwance, ban taɓa ganin gawa ba sai akan ta mijina wanda ni ce sanadiyar mutuwarsa. Kasa shiru ne, dama dakta ya ce in dai na kuka zan fita. Tunan litsi na je gurinsa na tsaya ina kallon sa. Buɗe fuskarsa ne wanda aka rufe da girin ɗin mayafi. Na kalle shi, rana ta farko na ji son mijina ya ƙara shiga raina tunda na kashe shi. Na kama hannunsa a hankali na riƙe gam. Abin mamaki, sanyi na ji a hannunsa. A islamiyyar mu an ce gawa tana da sanyi, amma shi sai na ji zafi a jikinsa. Na kalle sa, lallai na yi asara, ko ba komai zaman aure ya fi zaman zawarci, amma ya zan yi tunda na riga na kashe shi? Lokaci wasu zafafan hawaye suka sauko min. Na tuna da Sista Kadi yadda take soyayya da mijinta wanda daga gani na alƙawari ne. Lokacin da muka shirya, na shirya yi mishi soyayya wacce tafi wacce Sista Kadi take wa mijinta, amma ina, mijina ya zama gawa. Wasu zafafan hawaye ne suka sauko min. Na janye mayafin da aka rufe masa jiki, yana daga shi sai singileti.
Ina son rayuwa da mijina, gashi a kwance a ƙirjinsa, amma na kashe shi. A hankali na ɗora kaina a saman ƙirjinsa, ina zubar da hawaye amma ba masu sauti ba. Na ƙara matsa hannunsa ƙarfi. Kamar minti 5 aka sai na ji zuciyarsa tana buga kaɗan kaɗan. Na yi bala'in tsorata da na ji motsin hannunsa da na riƙe gawa. Dama gawa tana motsi, idan ma kashe ni zai yi, ya kashe ni na huta. Sai na ga likitoci sun shigo a guje, ashe har sun gani a ɗakinsu cewa yana numfashi. Tun aka kaɗa ni waje, amma kun san na ji kuka ya tsaya sak, ina son ganin Umma dai tana can ba lafiya, an mata allurar bacci. Nan dai na zauna ina tunani, lallai na cutar da kai Amir, ko da kai ka koyan tsanarka, amma ai ka koyan son ka ko. Dakta ne ya fito ya ce mun gode wa Allah ransa ya dawo, dama dogon suma ne, sai dai jikinsa ya yi weak sosai. Nan fa hankali na ya ƙara tashi, amma na gode wa Allah tunda Amir ya dawo, kuma baya motsi, baya iya magana. Bayan kwana ɗaya aka ba mu izinin zuwa duba shi, muka bar gurin. Iyayen nawa da iyayensa kuma muna zuwa duk na kawo murmushi, amma ni ko kallo na bai yi ba. Nan dai na sha jinin jikina, duk na tsani kaina. Sai ya buɗe baki kamar zai yi magana, ina ɗagowa na ga ya tsira min ido, ko ƙiftawa baya yi, har sai da na tsargu na ji an ce Itirat. Tabbas Amir ne ya kira sunana, wanda ban taɓa ji ba sai yau. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta littafin Itirat kashi na biyu, sai ku dakace mu da kashi na uku. Domin samun ƙayatattun littattafanmu, ku duba YouTube channel ɗinmu mai.